Gwamnatin Birtaniya ta bayyana cewa tana sa ido kan shirye-shiryen zaɓen shekarar 2027 a Najeriya, tare da jaddada buƙatar gudanar da zaɓe mai sahihanci da kowa zai amince da sakamakonsa. Wannan bayani ya fito ne daga Majalisar Dokokin Birtaniya ta bakin ɗan majalisa Chris Elmore, wanda ya ce ƙasarsu za ta tura masu sa ido daga ofishin jakadancinta da ke Abuja domin bibiyar yadda zaɓen zai gudana. Ya kuma bayyana cewa za su yi aiki tare da hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC da kuma ƙungiyoyin fararen hula domin tabbatar da cewa an gudanar da zaɓe cikin gaskiya da aminci. A cewarsa, manufar hakan ita ce tallafawa tsarin demokaradiyya a Najeriya ta yadda za a samu zaɓe da kowa zai gamsu da sakamakonsa. Haka na zuwa ne yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke shirin jagorantar ƙasar zuwa zaɓukan shekarar 2027, inda hukumar zaɓe ta riga ta sanya ranar 16 ga watan Janairun shekarar 2027 domin zaɓen shugaban ƙasa, yayin da na gwamnoni zai gudana a ranar 6 ga watan Fabrairu. Masana harkokin siyasa na ganin cewa wannan matakin daga Birtaniya na nuna mahimmancin zaɓen Najeriya a idon duniya, musamman yadda ƙasar ke taka rawa a nahiyar Afirka. Sun ce kasancewar masu sa ido na ƙasashen waje na taimakawa wajen ƙara gaskiya da riƙon amana a zaɓen, domin yana sanya ido kan yadda ake gudanar dukkanin matakai. Haka kuma ana ganin hakan na taimakawa wajen rage yiwuwar maguɗin zaɓe, saboda masu ruwa da tsaki za su kasance cikin lura da cewa duniya na kallon yadda ake gudanar da zaɓen. Sai dai wasu masana sun yi gargaɗin cewa duk da mahimmancin sa ido daga ƙasashen waje, dole ne hukumomin cikin gida su kasance masu gaskiya da riƙon amana domin samun nasarar zaɓe mai inganci. Ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya suna maraba da wannan matakin, suna mai cewa haɗin gwiwa tsakanin hukumomin cikin gida da na ƙasashen waje na da matuƙar mahimmanci wajen tabbatar da sahihancin zaɓe. A ɓangaren yaƙi da maguɗin zaɓe kuwa, masu sharhi na cewa ƙarfafa ayyukan hukumar zaɓe, wayar da kan masu jefa ƙuri'a da kuma sanya ido mai ƙarfi daga cikin gida da waje na daga cikin hanyoyin da za su taimaka wajen rage maguɗi. Rahotanni na nuni da cewa idan aka gudanar da zaɓe mai sahihanci a shekarar 2027, hakan zai ƙara ƙarfafa demokaradiyya a Najeriya tare da ƙara amincewar jama'a da tsarin mulki da shugabanci. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Ma'azu Ibrahim daga sashen Hausa na FBM International.